Tambaya ta gaba ta ce, ko musulmi zai iya bikin murnar sabuwar shekara? To ban sani ba wace shekarar, ko shekara ta boko New Year kenan, a ce 1 January mutum ya je ya yi biki, ko kuma farkon Muharram mutum ya tara ya yi biki. Duk ga baki ɗaya babu wanda ya inganta musulunci. Manzo sallallahu alaihi wasallama da ya je Madina ya iska larabawan Madina bisa al'adunsu suna da wasanni kala-kala da bukukuwa kala-kala da ake yi. Sai manzon Allah ya ba shawarar cewa za ku yadda in gaya muku wani abu suka aminta? Yace to Allah ta'ala ya canja muku wa'annan ranaku na bukukuwanku da ranar murnarku da wasu bukukuwa guda biyu a shekara guda. Da waye da wanne? Yace shine bikin karamar sallah da bikin babbar sallah. Wa'annan bukukuwa guda biyu su ne bukukuwan da musulunci ya aminta da su, kuma su kaɗai ake a duniya. Amma duk wanda ya tara jama'a ya yi biki dan farkon Januwari ya yi abin da musulunci bai tanaji ba, kuma gobe kiyama zai gaya wa Allah wa ya ce ya yi. Duk wanda ya biki dan sabon shekara, ita ma za a gaya ma Allah wa ya ce ka yi. Musamman uwa uba masu yin bikin watan shekarun haihuwarsu. Kawai sai yarinya ta samu kuɗi naira 10,000, 20,000, ta yi taro a yi kalanda, yau ne na cika shekara 7 da haihuwata, saboda haka zan zo in yi biki. Wannan ba addini ba ne, Yahuda suka yi wannan. Ko yaro ya cika wannan, musamman an ce yanzu a ƙasashen Hausa ana wannan da yawa, ba ma nan ba, har ma 'ya'yan Hausa idan suka zo ƙasashen Larabawa da sunan karatu suna irin wannan abin da yawa. Iyazan billahi ta'ala, wannan ba addini ba ne, wannan yahudanci ne. Kuma wallahi duk mai yin wannan, wallahi tallahi Allah kenan ko sai ya faɗi abin da ya sa yayi wannan. Dukiya da kake ganinta a bar tambaya ce gobe kiyama, sai an tambaye ka yaya kai ka tara ta kuma ya kashe ta. Ashe wanda ya baka ya san me yasa ya baka, kai kuma an ka ɗiba kai almubazaranci zaka ba Allah ka labari gobe kiyama cewa na yi birthday ne, na yi bikin tunawa da shekara 10 da haihuwata, ko na yi wa ɗana haka, sai ka gaya wa Allah to wace ka yi.